To fa jama'a, ku kalli waɗannan sojojin. Waɗannan sojojin sojojin ƙasar Burkina Faso ne, kuma sojoji ne waɗanda suka tare iyakokin ƙasarsu domin kawo ci gaba da kuma ƙasarsu ta zauna cikin ƙoshin lafiya. Waɗannan mutanen su ne dai waɗanda suka tsaya a bayan Ibrahim Traore, kuma suka tsaya domin ganin wannan nauyi da ya ɗauko ya sauke, kuma suka tsaya domin ganin 'ya'yansu sun samu ingantaccen ilimi, suka tsaya domin su ga al'ummar ƙauyakunsu da na garinsu sun samu kyakkyawar ruwan sha, suka tsaya domin al'ummarsu su samu kyakkyawar hanya, suka tsaya domin al'ummarsu ta samu kyakkyawa ingantacciyar rayuwa. Waɗannan mutanen, kai ka san babu abin da za a biya su.
La famille, s'il vous plaît, partagez-moi la vidéo là. Wannan video ce ta shugaban ƙasa kawai. Assalamu la famille. La famille, s'il vous plaît, la famille, ku tura mini bidiyon ga. Video ce ba ta kowa bace billa ta shugaban ƙasa, shugaba mai adalci. Shugabanmu na Niger wanda ya zo saboda mu talakawa. Excellence, Monsieur le Président. Excellence, yau ça fait 10 mois de cela muke kokowa game da wa'annan kamfaninnika na sadarwa. Monsieur le Président, talakawa al'ummarka sun wahala game da magana ta sadarwa. Excellence, Monsieur le Président, kamfaninnikan nan guda uku da cewa Airtel, Zamani Telecom, Moov. Excellence, suna ce ma talakawan ka tuwa ƙwarya, inda suke nuna cewa ƙarfi gare su, kuma suka yi kunnan uwar shagu inda ba ruwansu game da duk wani abu da ya danganci talakawa. Monsieur le Président, abin shine kamfani zai zuwa wanda ke ɗaukan miliyoyi ga ini, wai ya zo iya ba talaka haƙuri, talakan da bai wuce sa dala 20 ko 40. Idan aka samu perturbation, réseau ya lalace, wai kamfani na turo ma talakawa cewa ku yi haƙuri, mun samu matsala. Excellence, Monsieur le Président, shin mu mun kasa ganewa? Mu kuɗinmu muka sa kamfaninnika suka ba mu forfait ko kuma na méga ko na appel. Shin magana gaskiya, idan aka samu perturbation, haƙuri kamfaninnika ya kamata su bamu, koko idan suka gyara su yi rembourser talakawa? Monsieur le Président, ba su yin haka nan. Yau wanga saƙo ne wanda muke so ya isa gare ka, ka ji shi da kyau, Excellence Monsieur le Président, saboda al'umma ta riga ta yi amanna cewa dan mu ka zo, kuma duk wani abu da ke ce mantuwa ƙwarya za mu faɗa ma shi, kuma mun san za ka ɗauki matakai. Monsieur le Président, wannan saƙo ne na al'umma wanda suka san cewa kai kenan, kuma sun san za ka yi. La famille, partagez la vidéo.
Ya yi bidiyo akan Kaftin Ibrahim Traore, sannan ya samu saƙonni sama da saƙonni 500 domin ya cire wannan bidiyon daga shafin shi na TikTok. Wannan nake magana a kai. Na san dai al'umma da dama waɗanda suke bibiyar shi kwana 3 da suka wuce sun san ya yi wani bidiyo wanda ya yi maganganu akan Ibrahim Traore, wanda kuma mu mun jinjina mishi maganganun sun yi, amma dai mu ɗan saurare mu ji me ya faru tukunna.
Paid or forced to take my video down on Ibrahim Traore of Burkina Faso. I must have got like 500 messages in the last
Wato ya samu saƙonni da dama na ya cire wannan bidiyo da ya yi. Bidiyon da ya samu viewers kimanin mutum miliyan 6 suka kalli wannan bidiyon. Amma ya samu saƙonni daga wasu turawa, wasu manya-manyan ƙungiyoyi dai nasa na can turawa waɗanda dai ba sa so su ga Afirka ta ci gaba. Dole aka sa ya sauke wannan bidiyon. Wato a bidiyon nan da na samu ku gani, ya yi magana ba za a ba ko nawa za a biya shi ba za a sauke, ba zai sauke bidiyon shi ba, wane ne wane ne da sauransu. Amma dai na san daga baya an yi mai dai wata irin barazana ne har ta kai ga ya cire bidiyon. Yanzu kuma yanzu yana maganan cewa ko algorithm na TikTok ne suka cire wannan bidiyon daga wasu ƙasashe haka da sauransu. Amma ni na ga bidiyon da yi, ni abin ya bani mamaki. Wato turawan nan suna bin dukkanin wata hanya da suka san wai idan aka isar da saƙo zai isa ga al'umma da yawa, musamman abin da ya shafi 'yan Afirka. Shi yasa wannan kowa ya san in dai har yayi bidiyo a shafin shi na TikTok, mai ƙaramin viewers shine ka samu mutum miliyan 1 da wani abu, miliyan 7, miliyan 8, haka za ka gani. To sun sa shi ya sauke wannan bidiyon. Wannan yake nuna maka akwai aiki a gaban 'yan Afirka. Dole mu tashi mu tsaya mu goyi bayan shugabanninmu, dukkanin shugabannin da suka ce za su tsaya mana domin su raba mu da waɗannan turawan. To yana da kyau mu goya musu baya, sannan kuma mu guji dukkanin wata farfaganda ta turawan yamma, domin ba zai yiwu a wannan halin da muke ciki a yanzu a ce jikokinmu ma idan suka zo a haka za su kasance.
Wannan abun kunya ne.